Shi rikicin Nijar, ana sa ran manya-manyan ƙasashen duniya ka iya taimaka ma ƙasar ta Nijar, musamman ma Rasha wato da kuma Koriya ta Arewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da haka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka, a kuma sharhin labaran da muke kawo muku ɓangare da abin da wato ya shafi abubuwan da wato BBC Hausa ta wallafa da kuma halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar ta Nijar. Bayan dai tattauna ko kuma tura wakilan wato ƙungiyar ECOWAS Abdulsalam Abubakar da kuma wato sarkin musulmi, inda suka gana da Prime Minister ƙasar ta Nijar, wato sabo wanda aka naɗa, wanda za a iya canza haka shirye-shirye na tafiya, inda ake tsammanin cewa sojojin wato ƙasar wato Rasha ka iya tallafa ma wato ƙasar ta Nijar a daidai gabar da ake gargaɗin ƙasashen duniya kan afka ma Nijar ɗin. A jiya jiyan nan kuma an hangi wata tawagar motocin 'yan kasuwa wanda ake tsammanin motoci ne wato na kayan abinci daga ƙasar Burkina Faso wato zuwa ƙasar ta Nijar, wanda kuma an hango motocin da rakiyar wasu wato motocin sojojin ƙasar Burkina Faso, wanda har ake tunanin akwai ma na Mali a ciki. Hakan dai ya faru ne sakamakon takunkumai, wato takunkuman tattalin arziki da kuma kai abinci da magunguna da aka kai wa ƙasar ta Nijar, wanda hakan ya sa wato ECOWAS ta ƙaƙaba ma ƙasar ta Nijar takunkumai daban-daban. Wannan takunkumai da aka saka, musamman ma ɓangaren kai magani ƙasar ta Nijar, ya shafi wato al'umma ƙasar ta Nijar har da ma maƙotakanta wato Najeriya. Yanzu haka dai halin da ake ciki, an fara kai agaji da kuma wato rakiyar manya-manyan motocin 'yan kasuwa daga wato bakin bodar Burkina Faso wato da Mali zuwa ƙasar ta Nijar, ma'ana babban birnin Niamey. Yanzu haka sojoji ne da dama da ke rakiyar wannan tawaga da kuma ayarin waɗannan motoci. Hakan ana ganin wato wata alaƙa ce take kulluwa tsakanin ƙasar Burkina Faso da kuma Nijar da Mali. Sakamakon cewa ƙasar Najeriya ta rufe bodar ta, wato abinci baya shiga da dai sauran abubuwa da kuma agajin magunguna da ake kai wa ƙasar Nijar daga wasu ƙasashe. Wannan dalilin yasa wato ƙasashen Mali, Burkina Faso suka ɗauki aniyar taimaka ma wato ƙasar ta Nijar. Ko dai a kwana 2 da ya gabata, wato shugaban mulkin sojin General Abdurrahmani Tiani ya koka dangane da wato rufe ma Nijar ɗin boda da kuma wato hana kai mata magunguna da abinci, wanda yake ganin hakan tabbas ba ƙaramin matsala ba ne kuma ma zalunci ne ECOWAS ɗin ta yi. ECOWAS ɗin dai ta fusata dangane da hali da kuma al'amarin da sojojin suke ciki, wato na kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, ba kuma kifar da gwamnati. A daidai wannan gaba ce ake ganin cewa wato ECOWAS ɗin ta zafafa ta hanyar wato a matsa ma sojojin na Nijar da kuma saka takunkumai manya-manya. A cikin dai sharaɗin wato tattaunawa da za a yi da waɗannan sojoji, akwai maganar wato cire ma Nijar ɗin takunkumi, wanda zai iya wato kawo ƙarshen wancan abu da suka yi. Duk da yake dai kuma a ra'ayi ko kuma a bayanan da sojojin suka fitar, sun tabbatar da cewa ba za su sauka da kan mulki ba sai sun shekara 3, wanda kuma ita kanta ƙungiyar ECOWAS ta fusata dangane da wannan mataki na cewa wato sojoji dole sai sun shekara 3 akan mulki.